Tufa a nan kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine ya bayyanar da tabbatar da cewar Amurka ta kai wa ƙasar Iran hari a ɓangarorin nukiliyar ta guda uku na ƙasar, inda ya ce sojojinsu sun samu nasarar kai hari gurin Fardo da Natanz da kuma Isfahan, wanda ya tabbatar da cewa jiragen da suka kai wannan harin dukansu sun fita lafiya ba tare da wani abu ya same su ba, suna ma kan hanyar su ta dawowa daga can ƙasar Iran ɗin, inda a ƙarshe ya yabi sojojinsa. Sai dai fa ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewa tuni ta kwashe duka kayayyakin nukiliyar ta daga inda shi shugaban ƙasa Trump suka kai hari a cikin ƙasarsu, ma'ana dai ba a illata musu kayayyakin nukiliyarsu ba, kamar yadda gidan jaridar Anadolu ya rawaito. To jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan? Kuma wanda fata kuke wa ƙasar Iran? Ba a nan kuma za mu yi magana ne dangane da diplomasiyya. Amurka tana tsayawa ga Isra'ila a kowanne hali, ko da kuwa Isra'ilan tana kashe farar hula, Amurka za ta kare ta, bata damu ba. Tana taimaka mata da kuɗi, makamai da kuma ɓangaren siyasar United Nation da kariya a kotunan duniya. A duk lokacin da aka kai wa Isra'ila hari, Amurka na kai ɗauki da gaggawa, ko da kuwa ita Isra'ila ita ce ta kai wannan hari ba tare da waccan ƙasar ta takale ta ba, kamar abin da yake faruwa a ƙasar Iran. Wannan shine matsayin abotar da Isra'ila take da shi a gurin ƙasar Amurka. To amma menene matsayin abotar ƙasar Iran da kuma ragowar ƙasashen Gabas ta Tsakiya a gurin Rashan da suke goyon baya da kuma ƙasar China?
To, assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya. Ga wani labari da ɗumi-ɗuminsa daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Cibiyar makamashin nukiliya ta Jamhuriyar Musulunci tana cikin ƙoshin lafiya, cikin aminci, babu abin da ya same ta duk da hare-haren da ƙasar Amerika ta kai a cikin dare a cibiyar ta nukiliya, amma babu abin da cibiyar ya same ta. Inda rahotanni suka tabbatar mana da aminci da ƙoshin lafiya wa cibiyar nukiliya ta Iran. Idan ba za ku manta ba, a daren jiya ƙasar Amurka ta ƙaddamar da wasu hare-hare masu muni a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda harin nata kai tsaye wa cibiyoyin nukiliyan ƙasar Iran ta ƙaddamar da waɗannan harin. Ƙasar Amerika ta yi amfani da wani hatsabibin makami inda ake kyautata zaton cewa idan ka cire makamin nukiliya a ƙasar Amerika, babu wani makami da take hankoro da shi kamar wannan makamin da ta kai hari a jiya a cibiyoyin nukiliya kenan na Iran. Shi dai wannan makamin GBU 57 makami ne mai hatsari inda ya lashe dala biliyan 4.8 yayin kera wannan makamin. Sannan Amerika ta yi amfani da shi so 12 tana kai hare-hare a cibiyar nukiliya ta Iran a daren jiya kenan. Amma duk da hare-haren Amerika akan cibiyar nukiliya ta Iran, cibiyar na nan cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ta, alhamdulillahi.
To, da ɗumi-ɗuminta yanzu yanzun nan, Isra'ila da Amerika da Iran. Amerika da take cewa ba za ta shiga ba sai nan da sati 2 in ba su ba da goyon baya ba sannan ta shiga, yanzu ta aika da jirage masu mutukar hatsarin nan da kuma jirage na ruwa su ma masu mutukar hatsarin nan ta aika da su ƙasar Isra'ila lokaci ɗaya yanzu yanzun nan ta aika da su. Inda kuma Huti take cewa muddin suka farmaki ƙasar Iran, da wannan jiragen, to duk wani sojoji wanda suke gaba ta tsakiya na Amerika gaba ɗaya Huti ta ce sai ta gama da su, da kuma duk jiragensu da suke cikin gaɓar ruwa gabaki ɗaya sai ta gama da su, in ji Huti. Sai yasa muke gaya muku, Nasara da Isra'ila ba abokan da za su ce za su yi abu ba ne ba ko lokaci kaza ku ba su amanna, ba su da alƙawari. Ku dai addu'a, addu'a al'ummar musulmi, addu'a al'ummar musulmi, mu kayar da su, tunda al'ummar ƙasashen musulmai ba su da haɗin kan da za su goya musulunci baya, to mu da muke talakawa mu dukufa da addu'a. Wannan Republican Guard ɗin na addu'a mu ci gaba da miƙa musu, sai Allah ita ba mu nasara. Tunda su ƙasashen musulmi wasu ma munafukai ne daga ciki, suna bawa kafiran goyon baya, daurin gindi duk ta yadda suke so suna ba su, mu kuma mu ta yin addu'a, Allah zai karya su tare da su.
Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Tofa a nan kuma Iran ta kai hare-hare da dama cikin ƙasar Isra'ila a daren jiya, biyo bayan harin da ita ƙasar Amurka ta kai a guraren nukiliyar ta guda uku, inda ita kuma ƙasar Iran ɗin ta mai da martani a kan ƙasar Isra'ila wadda take 'yan lele kuma ta gaban goshi a gurin Amurka. Tofa jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?
To alhamdulillahi masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku cewa jiya da daddare Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aika 'yan aiki, inda muka gaya muku cewa ku kasance tare da wannan shafin domin kawo muku sakamakon aiken ɗan aiken da Jamhuriyar Musulunci ta ƙaddamar. To alhamdulillahi 'yan aike sun isa cikin ƙoshin lafiya kuma sun isar da saƙo kamar yadda ya kamata. Nan a saman da kuke gani su ne wuraren da 'yan aiken suka kai wannan saƙon, kuma saƙon ya bayar da natija sosan gaske, inda Yahudawa ke ci gaba da takawa suna fecewa Isra'ila a ƙas sakamakon bala'i da masifar da suke fuskanta wajen dakarun Allah, sojojin manzon Allah. Masu kallo na, ku ci gaba da yin addu'a, domin kuwa ana ganin tasirin addu'a. Sannan ku ci gaba da yi mana sharing. Sharing ɗinku daidai yake da ku ɗauki makami kuma ku kai hari a Isra'ila, domin kuwa sharing ɗinku da kuke yana ƙara taimakawa wajen isar da saƙon. Yahudawa raina ɓaci, muminai kuma raina fari. Mun gode.